من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a yau Asabar 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 23 ga watan tara, shekara ta 2006 miladiya. Na faɗi kwanan wata saboda bukatu sun yawa a kansa. A bara da mun soke kwanan wata, kuma yanzu an sake nasikh wal mansukh kenan. Godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya nuna mana wannan wata mai albarka. Muna fatan dukkan alkhairai da ke cikin wannan wata Allah ya tabbatar mana da su, kuma Ubangiji ya sa mu cikin waɗanda za a karɓi azumin su da ƙiyamun lailin su, cikin waɗanda za a ‘yanta daga wuta a wannan wata mai alfarma, ya sa mu cikin waɗanda za a karɓi addu'o'in su. Idan ba ku manta ba, bara mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 19 cikin Suratul Anfal, wato wanda wannan ke nuna yau za mu tashi kan aya cikon ta 20 a dai ita cikin Suratul Anfal ɗin. Ko muna nan bi iznihi ta'ala akan tsarinmu na fassara Alqur'ani da Alqur'ani, fassara shi da abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da maganganun sahabbai da tabi'ai, gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya mana buɗe akai. Wannan ba zai hana ba faɗakarwa dangane da hukunce-hukuncen fikihu, hukunce-hukuncen li'irabi na nahawu da dukkan wata fa'ida da za ta iya amfanar mai saurare, ɗalibin ilimi ko sama da shi ko na ƙasa da shi. Duk abin da za mu faɗa na daidai, Ubangiji ta'ala ya mana gaman katar a kansa. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Ubangiji ce ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ati'u Allah wa rasulahu, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzansa, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da'a ga Allah tana nufin bin abin da ya ce a yi da kuma barin abin da ya ce a bari. Haka kuma da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana nufin haka. Shi lafazin da'a dai yana nufin imtisal al-awamir, yana nufin kuma ijtinabun nawahi. Idan Allah ya ce a yi kaza, yin wannan abin ya zama shine da'a din. Idan kuma Allah ya ce a bar kaza ko manzansa, barin wannan abin ya zama shine da'a. Ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu, kada ku kawar da kai anhu ga barinsa. Shiwa shi Allah ko shi manzan Allah. Wala tawallaw anhu, kada ku juya masa baya. Ai an ambaci Allah ne, an ambaci manzan Allah. Wato kenan muqtadal kalam shine an yarji ad-damiru musannan, lamirin ya koma a matsayin musanna. Wala tawallaw anhuma, amma sai aka ce wala tawallaw anhu, aka kadaita damirin saboda da'ar Allah ba ta yiwuwa sai da da'a ga manzan Allah. Da'a ga manzan Allah ba ta yiwuwa sai ga da'a ga Allah. Man yuti'ir rasul faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Da haka kuma aka ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, a madadin a ce ahaqqu an yurduhuma in kanu mu'minin, domin bin Allah haɗe yake da bin manzan Allah, bin manzan Allah haɗe yake da bin Allah subhanahu wa ta'ala.
Wala tawallau anhu, kada ku juya baya ga barin abin da Allah yake so ko manzansa, wa antum tasma'un, alhalin kuna ji, alhalin kuna saurare. Kuna sauraren me? Kuna sauraren abin da ya wajaba a saurare shi. Abin da ya wajaba a saurare shi shine wahayin da Allah ya saukar dan tsirar dan adam a gobe kiyama. Wannan shine ya zama wajibi a ji shi, a saurare shi. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un, kada ku kasance kamar waɗannan da suka ce mun ji alhalin kuwa ba su ji ba. Su wane ne waɗanda suka ce mun ji alhalin ba su ji ba? Sannan ya za a yi ga mutum ya ji kuma a kore masa ji a ce bai ji ba? Duk abin nan da nake faɗa daga farkon inna alhamdulillah zuwa yanzu, kana gabana kana saurare kuma in ce baka ji ba. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce waɗanda ake nufi da wannan zance su ne Yahudu, allazina qalu sami'na wa hum la yasma'un, sun ce mun ji amma kuma ba su ji ba, saboda ji ana so ya haifar da da'a. Idan ji bai haifar da da'a ba, da jin da rashin jin duk ɗaya ne. Su da suka ce sami'ina, a madadin suka ce, a madadin su ce wa ata'na, sai suka ce me? Sami'ina wa asaina. Kaga sun ji ba su ji ba kenan. Sami'ina wa asaina, mun ji amma mun saba, ba za mu yi biyayya dangane da abin da muka ji ba. To ko mummunai kada ku zama haka, ku yi ji ji na biyayya dangane da duk abin da Allah ya faɗa ko manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inna sharra dawabi inda Allahi as-summul bukmul ladzina la yaqilun. Lafazin shar asalinsa akwai alif a cikinsa, wato kenan a shar ko da yake yana gaba. Inna sharra dawabi, inna sharra dawabi, lafazin shar akwai alif a cikinsa, wato a sharru ne, wato ala wazni af'alu allazi yadullu ala tafdil, wanda yake nuna fifiko. To amma da lafazin shar da kishiyarsa, kishiyarsa shar shine mai khair, dukkaninsu kowanne akan cire masa alif din da ke nuna fifiko. A madadin a ce akhyaru ko a ce asharru, sai a ce a khairun ko kuma sharrun, daidai yake da akhyaru da kuma asharru. Wala rubbama aghnahum khairun wa shar min qawlihim akhyaru minhu wa ashar. Ma'ana an qaulika akhyaru minhu wa ashar, ba sai ka ce asharru ba, ba sai ka ce akhyaru ba, lafazin sharru din kadai na nuna fifiko. Abin nufi kenan inna sharra dawabi, mafi sharrin dabba, ba ko dabba ma'abuciyar kafafu guda huɗu ba, mafi sharrin halittar da ke tafiya a ban kasa. Don lafazin addawab jam'i ne na addabba, lafazin addabba ya shafi dukkan wata halitta da ke ban kasa. Dan adam na ciki, tsuntsaye suna ciki, masu kafa huɗu suna ciki, masu jan ciki suna ciki. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlain wa minhum man yamshi ala arba' yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Abinda wannan aya take nuna a cikin suratul Nur, wato dukkan abin da ke tafiya a ban kasa ana kiran shi da suna dabba, saboda mai li'annahu yadibbu alal ardi, dan yana tafiya a ban kasa. Tafiyarsa a ban kasa yasa aka samu suna addabatu, abin da ke tafiya a ban kasa. Sai dai a fagen zance dukkan wanda ya ce maka kai dabba ne ya zage ka, zaka ji bai maka daidai ba, dan me zaka ce mun dabba bayan ni mutum ne? To amma a fagen larabci tsantsa idan an ce dabba, da mutum din da dabbobi masu kafa huɗu da masu kafa biyu da tsuntsaye duk sun shiga ciki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Inna sharra dawabi, mafi sharrin halittar da ke tafiya a ban ƙasa, inda Allahi, a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, as-summu su ne waɗanda ba sa ji, albukumu waɗanda suke bebaye, kurame bebaye, allazina la ya'qilun, waɗanda ba sa hankaltar abin da ake faɗa musu. Lafazin as-summu jam'i ne na al-asam, al-asammu wato kurma wanda baya ji. Lafazin al-bukmu jam'i ne na al-abkamu, al-abkamu bebe wanda baya magana. Kasan kurma wanda baya jin sauti, bebe wanda baya iya furta magana da bakinsa.
To kenan as-summu al-bukumu, bebaye kurame, ba bebaye kurame ta fuskar halitta ba, a'a, kuramen da suka kurince wa gaskiya. Idan ana faɗan saƙo na Alƙur'ani ba sa ji, ba su da lokacin sauraron Alƙur'ani, ba su da lokacin sauraron hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su da lokacin sauraron wa'azi. Su lokacin su na sauraron labarai ne, na sauraron dukkan wani abu ne na shaƙatawa da holewa da morewa, amma banda wahayin da Allah ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun zama waɗanda ba sa ji amma ta fuskar wahayin da Allah ya saukar, amma ta fuskar waɗansu al'amuran na duniya suna saurare, sukan ji, sukan saya da kuɗinsu su sa a cikin tabar koda, ko su sayo CD su sa a kwamfuta, ko su yi duk abin da za su yi don su ji su more, amma banda abin da Allah ya ce, banda abin da manzo Allah ya ce. To ƙarshen hasara kenan a rayuwar ɗan adam ya zama haka. Albukumu ba wai ba sa iya magana ba ne ba, suna kowace irin magana ta duniyarsu, amma ba sa iya magana ta faɗin gaskiya. Su ba za su faɗi gaskiya ba a karan kansu, ba kuma za su iya faɗawa wani gaskiya ba. Sun bebance wa gaskiya, ba sa iya faɗarta. To duk wanda ya zama haka shine mafi sharrin halitta a ban ƙasa. Duk mutumin da idan an faɗa masa gaskiya baya ji, duk mutumin da shi bakinsa baya iya furta gaskiya, to wannan shine mafi sharrin halitta a ban ƙasa. Allah tsare mu. Allazina la ya'qilun su ne waɗanda ba sa hankaltar abin da ake isar musu na wahayin Allah. Ubangiji ta'ala ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, inda Ubangiji ta'ala ya san akwai alkhairi tattare da su da ya jiyar da su. Walau asma'ahum, in ko da zai jiyar da su din, latawallaw wa hum mu'ridun, da sun juya baya suna masu kawar da kai, ba za su saurara ba. Wannan gaba a cikin aya ko wannan aya ta ƙarshe tana buƙatar bayani. Ubangiji ce da ya san alkhairi a tattare da su da ya jiyar da su, amma kuma da ya jiyar da su ɗin haka kuma da sun juya baya suna masu kawar da kai. Wato kenan ji na farko ba shine ji na biyu ba. Ji na farko shine jiyar da su ji na karɓar gaskiya. An gane ko? Inda Allah ya san akwai alkhairi tattare da su da ya jiyar da su ji na su karɓi gaskiya idan sun ji ta. Walau asma'ahum, inda ko zai jiyar da su ji na isar da hujja, latawallau, to za su kawar da kai, wa hum mu'ridun, ba dai za su karɓa ba. Kaga kenan ji ya kasu kashi kashi. Da haka malamai da suka yi nazarin ayoyin Alkur'ani suka ce alakar mutane dangane da Alkur'ani ko wahayin da Allah ya saukarwa manzon Allah iri huɗu ce ta fuskar saurare. Ko dai waɗanda kwata-kwata ba sa saurare, wannan har sun yi wa junan su wasiya. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Suka ce kar ku saurari wannan alqur'ani. Sun yi wa junan su wasiya kan haka, kada a saurari alqur'ani. To akwai wanda qur'ani baya da rabo a cikin rayuwarsu, awa 24 cikin yininsa baya iya sauraron alqur'ani, ko qira'a zalla ko haɗe da tafsirinta da bayani da sharhin abin da qur'anin ke cewa, kwata-kwata baya saurare. Kashi na biyu cikin mutane waɗanda suke saurare amma ba sa jin abin da Qur'ani ke cewa. Sun saurara amma umarni ne ba su sani ba, hani ne ba su sani ba, maganan wuta aka yi da maganan aljanna su ba sa iya bambancewa, halal aka ce haramun aka ce ba sa iya rarrabewa, bayanin shirya ko bata aka yi duk ba sa iya rarrabewa. Wannan su ne kashi na biyu cikin mutane. Ubangiji ya ce wa masalul ladzina kafaru ka masalil ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Wa minhum man yastami'u ilayk waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idza ja'uka yujadilunak yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. Wa minhum man yastami'una ilayk afa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqilun. Wa minhum man yanzuru ilayk afa anta tahdi al-umya walau kanu la yubsirun inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun. Waɗannan waɗanda suke saurare amma ba sa fahimta, ba sa rarrabewa tsakanin umarni, hani, halal, haramun, kawai su dai sun ji sauti ya wuce na alqur'ani. Daga nan gurin sai kashi na uku na cikin mutane waɗanda sun saurara sun fahimta amma ba za su bi ba. Sun saurara sun gane hani aka yi a nan, can umarni aka yi, nan bayanin halal ne, nan bayanin haram ne, An faɗa musu sun fahimta sun gane, amma kawai ba za su bi ba. Irin su Allah yake nufi da ya ce afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Ma'ana yasma'una kalam Allah, sun ji ji na fahimta, thumma yuharrifunahu, sai suka rikida suka garwaya shi, suka rikitar da abin da suka ji din, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce shi, wa hum ya'lamun. To kaga wannan kashi na uku kenan. Kashi na huɗu su ne masu rabauta, waɗanda za su ji, za su fahimta kuma za su bi. Duk abin da suka ji za su gane kuma za su yi biyayya. In an ce ku yi za su yi, in an ce ku bari za su bari. An gane ko? Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam' mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Idza sami'u ma unzila ila rasul, idan sun ji abin da aka saukarwa manzon Allah, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, sai kaga idanunsu suna fitar da hawaye saboda imani ya ratsa su, saboda wa'azi ya shiga cikin loko, kowane loko a zuciyarsu. To kaga wannan ji na saurare da biyayya kenan. Irin sa ake nufi cikin faɗin Allah ta'ala, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushd fa amanna bih wa lan nushrika bi rabbina ahada. Shi ake nufi da aka ce wa in sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim. To wannan ita ce alakar mutane dangane da alqur'ani ta fuskar saurare. Ko wanda gaba ɗaya baya saurare shi yafi kowa taɓewa cikin mutane, ko wanda yana saurare amma baya fahimta shi ma dai taɓaɓɓen ne, ko wanda ya saurara ya fahimta ya gane amma ba zai bi ba, to wannan ai shi yafi kowa ma taɓewa, domin ya yi daidai da Yahudu, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Amma sai waɗanda suke masu rabauta su ne waɗanda za su ji, za su fahimta kuma za su yi aiki da shi. Allah sa mu cikin su.